Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa cikin sabon darasinmu. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya wadda zaka magance wani abu da yake faruwa a waya. Akwai wani bawan Allah da ya min tambaya, yana so ya canja waya, yana so ya je ya sai da ita, so amma kuma screen ɗin wayar sa kamar yadda kuke gani yana irin wannan abin da yake a waya. Da zarar ya danna za ga yana waɗansu kala yanda kasan screen ɗin ya samu matsala. So hakan yasa yana jin tsoro kada ya je ma a taya masa ta yin wulakanci, shine yake min tambaya. To yana min tambaya, nake cewa wannan ba laifin screen ba ne, hasali ma sawa ake a cikin waya. Maybe wani ne wanda bai iya waya ba ya je ɗauka ya canza masa ko in ce ya sa masa a cikin wayarsa. So yanzu shi yasa na ce bari in bidiyo dukkan wani abu da yake faruwa irin wannan abun a waya, yadda za ka magance wannan matsala. Ba ta hardware ba ce, matsala ce ta software. Saboda haka wannan darasi zan koya mana shi yanda za ka iya kare kanka irin waɗannan abubuwan. Za ga wani lokacin screen ɗinka yana caccanza kala yadda ka san screen ɗin ya samu matsala, ko kuma wani lokacin za ga wayarka tana wani abun da bai dace ba, za ka iya tunanin waya ce ko kuma screen ɗin ne ya samu matsala. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka tsaya tun kafin ko kai a ce abun bai zo a wayarka ba, ya kamata a ce ka kalli bidiyon domin kare kanka. Saboda haka ku bi mun bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a WhatsApp da Facebook da duka wani chatting da kake yi. Ina gabatar muku da wata sabuwar YouTube channel mai suna DG Natek. DG Natek sabuwar YouTube channel ce wadda aka kirkire ta, ko in ce wadda muka kirkire ta domin koya muku dukkanin waɗansu abubuwa da suka danganci social media, yadda ake samun kuɗi da yadda ake hacking. A cikin wannan YouTube channel din mun fara koya yadda za ka gano waɗansu ɓoyayyun abubuwa da suke a wayarka mutane da yawa bai sani ba. Za ga wani lokacin mutum yana da waya amma yana so ya tura mata wani abin, amma kuma wannan wayar ba ta ba shi dama ya tura wannan bidiyon ko wannan hoton, za ta nuna mai ta cika. To a cikin wannan YouTube channel din mun nuna yadda za ka gano a cikin wayarka akwai 15 gig wadda free ne, wanda ba kowa ke iya amfani da shi ba. Sannan mun nuna yadda za ka iya kare Gmail ɗinka daga hackers. Mun sani YouTube channel yana amfani ne da Gmail, wani lokacin kuma za ga hackers sun yi hacking ɗin wannan Gmail ɗin naka, daga baya kuma gaba ka iya hawa kan YouTube. To wannan YouTube channel ɗin sabuwa mun ƙirƙire ta ne duba da yadda muke ganin dukkanin waɗansu goyon baya da kuke ba mu, ya sa muka buɗe wannan YouTube channel mai suna DG Natek. Muna roƙon ku da ku searching ɗin wannan YouTube channel mai suna DG Natek. Bayan kun yi searching ɗinta, ku taɓa mana wannan alamar subscribe ɗin. Bayan kun taɓa mana alamar subscribing, za ku ga alamar ƙararrawa a gefe ta fito. Bayan ta fito sai ku taɓa wajen. Bayan kun taɓa za ga all, sai ka taɓa wajen. Bayan nan dukkan wani bidiyo da muka ɗora muna roƙon da ku liking ɗinsa, sannan kuma ku rinƙa mana sharing ga dukkanin yan uwa da abokan arziki. Saboda haka mun gode. Farko, idan kana so ka magance irin wannan matsala idan tana faruwa a wayarka ko a wayar abokinka ko a wayar wani wanda ka sani, abin da za ka yi shine ka shiga cikin setting ɗin kan wayar. Kamar yadda kuke gani, za ku ga yana caccanza kala kamar screen ɗin ya samu matsala. Za ka shiga kan setting ɗin kan wayar. Abu na farko abin da za ka yi shine, maybe asali idan ka je developer option a rufe yake. So inda ake kunna developer option shine za ka je ka nemo about phone ɗin nan. About phone ya danganta ina yake a cikin setting ɗin kan waya. Kamar yadda kuke gani, ni nawa ya zo a farkon rubutu. So amma wata waya kuma sai ka je can ƙasa za a gansa, wata waya kuma sai ka shiga wani wajen. So kamar yadda na sha yi muku bayani, idan kana so ka nemo wani abu a cikin setting ba tare da ka sha wahala ba, saboda setting yana bambance-bambance, ya danganta da wace irin waya kake amfani da shi. So idan kana so directly ka nemo irin abun nan, kawai zaka zo nan, za ga a saman setting din za ga an sa search in setting ɗin nan, sai ka taba wajen. Kana taba zai kai searching din abin da kake so ka yi, ko da a ce setting ɗina naka ya bambanta. Abin da zaka yi shine zaka nemo about phone ɗin nan kamar yadda na muku bayani, sai ka taba about phone, sai ka taba wajen. Kana taba zai buɗo maka. Bayan ya buɗo ma sai ka nemo build number. Shi ma ya danganta ina aka iya ganin sa. Kamar da ne muku bayani, idan kana so kai searching akan abun ba tare da ka nemo, maybe zaka iya ta neman abun ka nema ka rasa, ga alamar searching a nan kawai sai ka taba, sai kai searching abin da kake nema. To sai ka nemo build number, zaka rubuta build number, to sai ka nemo ta. Bayan ka ganta sai ka daddana wajen da sauri da sauri so bakwai. Misali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kamar yadda kuke gani, ni na developer option din a buɗe yake. Wanda bai buɗe ba shine zai zo nan ya fara neman build number.
To ko da ya buɗe ko da bai buɗe ba, ka fara zuwa nan ka daddanna wajen nan sau bakwai. Bayan ka daddanna, da ƙarshe zai tambaye ka ka sa security kan wayar. Kana sa security kan wayar, shine developer option ɗin kan wayar zai buɗe. Ya buɗe, shine zai baka dama ka gyara wannan abun. So bayan ka buɗe developer option, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, shi ma sai ka nemo system. Ya danganta da wace irin waya ne, duk dai kamar yadda ne muku bayani a farko, idan kana ta neman abu a setting ba gan shi ba, setting ɗin nan sai ka rubuta abin da kake nema. Bayan nan sai ka je ƙasa, ko kuma ya danganta da wani irin setting kake amfani da shi a wayar. Amma idan a Samsung ne, kana shiga about phone ɗin nan, kana taɓa build number so bakwai ɗin nan, so a ƙasan about phone za ga developer option ya buɗe. Wata kuma wayar a ƙasan build number ɗin za ga developer option ya buɗe. So ya danganta da wani irin waya kake amfani da shi. Saboda haka kada ka ga mun samu bambancin setting ka ce naka ba zai ba. A'a, in dai ka nema ka rasa, za ka yi searching ɗinsa me kake nema. Ka iya rubuta about phone, ko za ka iya rubuta build number, ko za ka iya rubuta system, ko kuma developer option. So ya danganta abin da za ka yi searching idan ka nema ka rasa. So bayan ka ƙirƙiri wancan abin da na ce ka danna sau bakwai, sai ka dawo baya. Bayan ka dawo, sai ka nemo system. Kamar yadda kuke gani a tawanan system, za ga ƙarshen nan an rubuta system, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, kamar yadda kuke gani, za ga advance. Mafi yawanci abin da muka sani advance shine tafiya, ka ƙara gaba kenan. To ko da ka shiga setting ka ga an rubuta advance, so more kenan akan abin da ka gani kenan. To sai ka taɓa. Kana taɓa advance ɗin nan, a gefen sa ga wata alamar kibiya ta kalli ƙasa. So ƙari kenan, ƙarin abin da ka gani, ƙarin waɗannan abubuwan da na gani. To sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, sai ka nemo developer option. Kamar da kuke gani, gashi nan developer option. To sai ka taɓa. Kana taɓa, shi ma zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma nan, sai kai ƙasa, sai kai ƙasa. Kamar yadda kuke gani, idan kana tafiya za ka yi la'akari da irin wannan abin, za ga network, za ga import da sauransu. So network, sai kai ƙasa. Kamar yadda kuke gani, nan ma ga import, nan ga drawing. To sai ka nemo drawing ɗin nan. Bayan ka nemo drawing, kamar yadda kuke gani, so waɗannan abubuwan guda uku su ne suke sa wayarka take yin wannan abun. Idan mu manta ba, a ƙasan wajen nan shine ne idan kana so wayarka ta yi sauri, idan kana dannawa ba ta yin sauri, shine haka wannan abubuwan guda uku daga Windows animation ɗin nan, su animator duration ɗin nan. A nan zaka cire ka off ɗin su, shine zaka rage wa wayarka nauyin da take yi, zaka ƙara mata saurin da kake so ta yi. Nan za mu yi bayani ne akan wannan farfarin da take yi, zaka kamar screen ɗinka ya samu matsala. Idan kana so ka cire wannan abin, shine zaka zo ka nemo show surface update ɗin. Kana nemowa, kamar yadda kuke gani, za ka gan shi a kunne. To sai ka rufe. Kana rufewa, shikenan, ka riga ka cire wannan abin farfarin da take. Ba laifin screen ba ne, ba laifin hardware ba ne, wannan laifin software ne. Yadda kuke gani, waɗannan guda biyun ma kowanne akwai aikin sa. Show layout bounds ɗin nan, shi ma kana taɓa, kana kunna shi ma za ga ya nuno ma wani abun. Za ga screen ɗin shi ma ya canza kala. Kamar yadda kuke gani, shi ma ga screen ɗin ya canza kala. To irin waɗannan abubuwan za ka gansu da yawa, mutum zai tunanin screen ɗinsa ne ya samu matsala, ko ya danne sa, ko ya yi wani abun. A ba screen ɗinka ba ne, hasali ma a cikin wayarka ne. Maybe wani abokinka ne ya je danna ma, ko kuma kai ka je ka danna baka sani ba, ko kuma wayar taka da kanta ta shiga baka sani ba. So wannan abubuwa za ka gansu guda uku a jere kamar yadda ne muku bayani. Shi ma in za ka cire shi, naka zo ka taɓa wannan abun ka kashe. Kashewa, shi ma ga ya cire. Sannan kuma wajen nan Force RTL layout direction ɗin nan, shi ma kana kunna shi kuma za ga screen ɗin ya koma gabas, ko in ce ya koma hannun hagu. Kamar yadda kuke gani, za ga wannan rubutun ya faro daga hannun hagu zuwa hannun dama. To in kuma ka kunna wannan Force RTL layout direction ɗin nan, zai koma daga dama zuwa hagu. Misali, kana kunna shi ma, kamar yadda kuke gani, za ga ya canja. Kamar yadda kuke gani, shi ma ya ga ya canja kala. Da za ku ga wannan madannin a nan yake, amma kuma ya canja kala saboda na kunna wajen nan. So shi ma idan wayarka ta samu wannan matsala, ko waya abokinka, ko idan kana so ka cire, kawai wannan zaka zo ka taba. Kana taba shi na ga ya koma daidai. To waɗannan abubuwan kamar yadda kuke gani ba laifin screen ba ne, ko in ce ba laifin hardware cikin wayar kuma ne, laifin wani abun ne ka je ka kunna a setting ko wani abu da ya danganci irin wannan. Sannan kamar yadda na yi muku bayani, idan kana so ka nemi abun ka nema ka rasa, shine zaka zo kai searching ɗinsa a nan. Kana taɓa wannan alamar searching ɗin, zaka rubuta abin da kake so. Idan kana neman about ne, zaka taɓa, zaka rubuta about. Idan kuma kana neman build number ne, shi ma zaka kana taɓa sai kai searching ɗin build number. Ba lalle ka ga setting ɗin da naka ya zama ɗaya ba.
Ba lalle ka ga setting ɗina da na Samsung ya zama ɗaya. Wannan hanya za ka kare kanka, sannan kuma za ka cire wani abu da kake tunanin wayarka ta samu matsala. Haka wannan hanya ta baka dama idan wayarka ta samu matsala ba tare da ka yi tunanin screen ba ne ko na abokinka ko na wani wanda ka sani, za ka iya cirewa. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana liking, sannan ku mana share. Na gode.